Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi bayani ɗazu, to ga mu mun zo za mu karanta constitution wanda mu ciyamomi guda takwas mun ka amince da shi, kuma muka ɗauke shi matsayin constitution namu, wanda duk gasar damben da za mu yi, ko a wani gida, ko da ɗan dambe, ko da ɗan kallo, ko mu ciyamomi, duk wanda ya saba ma wannan constitution to zai fuskanci kotu, saboda ba a ƙungiya babu constitution. Mun yarda da cewa, kamar yadda chairman, national chairman muku bayani cewa muna son mu mai da kanmu ɗaya, mu tashi daga bayi. Constitution shi ka determining matsayin mutum ga duk abin da shi ke yi. Mun yarda da cewa muna yin abin ƙwarai kuma mutane sun gamsu da abin da muke yi. To don haka shi a dalilin da ya sa muka taru yau a Kaduna muka gabatar da wannan abu. Kuma wannan ya tabbata za mu bashe shi a kowane gidan dambe, za a ba 'yan dambe kuma za a ba 'yan kallo, don kowa ya san inda yake da kuma abin da ya kamata ya sani. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko, abinda abinmu na constitution shine muna magana akan haɗin kai. Wannan haɗin kai shina magana akan mu masu gidajen dambe, za mu haɗa kanmu, bakinmu ya zo ɗaya, tunaninmu ya zo ɗaya, a manufarmu ta zo ɗaya, kuma duk memban da ya saɓa dokanmu, da amincewar mu gaba ɗaya za mu hukunta shi. Abinda muka nuni a nan shine, shi wannan constitution abinda ya fara magana shine unity, cooperation da understanding. So duk da kun ka gan mu a nan, mun yarda da cewa manufarmu guda, direction ɗinmu guda, abinda muka so mu cimma guda. Don haka duk abinda a cikin wannan constitution, duk ciyaman guda daga cikinmu ya saba mai, to muna da iko mai hukunci gwargwadon hali da iyakar laifin da yi. To constitution ɗinmu na biyu, mun yarda cewa wannan ƙungiya tamu za a yi mata rijista kamar haka. Don haka ƙungiyarmu mun yi mata rijista Nigerian Traditional Boxers Association Limited, ko kuma Hausa Dambe Traditional Association of Nigeria, ko kuma Traditional Boxing Entertainment Nigeria Limited. Wannan ɗaya daga cikin wannan shine sunan wanda kamfaninmu. Mun yi mai rijista, ya zama registration, mun zo za mu je CAC, za mu ta Nigeria Revenue Service, mu mai rijista, mu anshi TIN number, za mu mai bank account, ya zama legal entity like any other company. Ana iya ƙaran mu, muna iya mu ma mu yi ƙara. Ana ƙara kamfani, kuma kamfani na iya shi ƙara kowa wanda ya taɓa shi. To, na uku, ƙungiya ba ta yarda da wani ɗan kallo ba ya yi wa ɗan dambe hukunci ko wani iri. Sannan kuma idan haka ta faru, za mu yi claiming damages against duk wani ɗan kallo. Abinda muka nuni a nan shine ɗan kallo bai da iko. Constitution ɗinmu ya yi banning duk wani ɗan kallo shi zo shi yi ma ɗan dambe iko, ko shi ce shi bar abu, ko shi ce shi yi abu, ko shi abin da wanda ya against ɗinmu. To duk sadda muka samu haka, constitutionally za mu je mu yi ƙarar mutum. In akwai wani damage za mu claiming, muna da iko mu yi claiming. Wannan shine abin da item na uku a cikin constitution ɗinmu. A cikin item na uku kuma, za mu hukunta ɗan dambe, za mu hukunta ɗan dambe sai 'yan dambe a Najeriya. Ok, idan za mu hukunta ɗan dambe, ba zai yi dambe ba a Najeriya sai bayan wata 6. Abinda muka nuni a nan shine, idan ɗan dambe ya yadda ya saba muna, to mu matsayinmu na ƙungiyoyin dambe za mu dakatar da shi da buga dambe duk gidan damben da a Najeriya sai bayan wata 6. Idan misali Idan wani ɗan kallo ya ce shi taya tai, ko na yi jinga da shi a ce ya bar gidana, ko kuma shi wani abu, to duk gidan damben da an Najeriya waɗanda muke munan da waɗanda ma ba su nan, to ba za mu bar shi ya dambe ko ina ba. Mun dakatar da shi sai bayan wata 6. Na biyu, duk ɗan jarida ba zai yi hira da shi ba. Idan ɗan jarida ya aikata haka, za mu dakatar da shi shi ma. So idan muka samu matsala, ɗan dambe yana da matsala da mu, mun dakatar da shi saboda ya muna laihi. Idan ɗan YouTube, ɗan jarida ya zo ya zauna da shi har ya yi hira da shi wadda ta shahi dambe ko ta shahi gidan dambe, to shi ma za mu yi mashi hukunci. Wannan shine constitution ɗinmu na uku. Na huɗu, babu wani mai gidan dambe wanda zai wuce aje ɗan dambe sati 2 ko wata 1. Abin da muke nuni a nan shine, duk yadda mai gidan dambe zai shiga contract da ɗan dambe, to contract ɗin shi ba za ta kasa sati 2 ba, kuma ba za ta wuce wata 1 ba a cikin wannan clause ɗin. Amma bayan contract ɗin shi ta ƙare, zai iya renewing contract ɗin nashi. Abinda dai muke so mu tabbatar ma mutane, shi ɗan dambe ya sani, duk zai zauna da wani mai gidan dambe su yi magana, to shi na da damar shi contract wata sati ɗaya, 2 ko kuma wata 1. Amma idan sati 2 suka yi, in sati 2 na ƙare, ko wata 1 suka yi, idan watan nan guda ya ƙare, to shi na da ikon shi sake renewing contract ɗin shi. Na uku, ƙungiya ba ta yadda a yi wa ɗan dambe, a yi ma ɗan dambe ije ba ko shaiɗin ƙage ba ko shairi. Abinda muka nuni anan, shi mai gidan dambe idan ya san bai ba ɗan dambe kuɗi ba, ya ce ya bashi, ko ya mai wani ƙage ko ya mai wani shari, ɗan dambe na da iko shi yi ƙara ta ga ƙungiya, kuma ƙungiya za ta zauna ta bincika. Idan an kama mai gidan dambe da ya mai ƙage ko ya mai shari, shi ma ƙungiya za ta hukunta shi. A item ɗin na constitution ɗinmu na biyar, ƙungiya ba ta yarda da wani mai gidan dambe ba ya ɗauki sirrinta ya faɗa ma wani ɗan kallo. Idan ya aikata haka, ƙungiya na da ikon yi mai hukunci. Abinda muka nuni secrets of office, office secrecy. Duk abinda mun kai tsakaninmu wanda mu ƙungiyoyi na yi shi, idan muka ji shi ya hita waje kuma muka gane mai gidan dambe ne ya zauna ya yi disclosing abinda mun kai da shi wanda yake sirri ne, to ƙungiya tana iya dakatar da shi kuma tana iya hukunta shi depending on laihin da yi. A item na cikin item ɗin, ba a yarda da ɗan ƙungiya ya karɓi hukunci daga hannun ɗan kallo ko wata ƙungiya ba. Abinda muka nuni shine, duk wani wanda ba ƙungiya ba, wanda ba mu ba, wanda ba wannan constitution ya magana ba, to ba mu yarda da kowane mai gidan dambe shi karɓi hukunci kowane iri daga ko wata ƙungiya ko wani ɗan kallo ba. A item na shidda, duk ɗan ƙungiyar da zai sa gasa, to ya sanar da ƙungiya. Saboda wata ran mu za mu samu matsaloli, ana dambe a Sokoto na gasa, ana dambe a Kano na gasa, ana dambe a Katsina na gasa, to an kashe wannan. Duk wanda zai sa gasa, to shi faɗa ma ƙungiya, domin ƙungiya kada a bari wasu su yi, don a samu sanity, a samu unity, kuma mu samu haɗin kai da zaman lafiya. Ƙungiya, item number 7, ƙungiya ta ƙasa ba ta yadda da a buɗe gidan dambe ba a local government. Ƙungiya ta ƙasa ba ta yadda a buɗe gidan dambe guda biyu ba a local government ɗaya. Wannan ya faru ne saboda muna neman zaman lahiya, kada a samu wata matsala. Ya don a local government guda, to ba a gidan dambe biyu. Amma ana iya yi wannan local government, a je a yi waccan local government. Boundary guda ba za a yi da wannan ba. To na cikin wannan ƙungiyar, ƙungiya ba ta yadda da ɗan dambe yana da niyyar zuwa gidan dambe wurin wasa gasa, A wani gida, kai kuma mai gidan damben ka hana shi. Abinda muka nuni, idan yanzu ɗan Liti a Kano ya sa damben mota ko damben sarauta, sai ya zamanto cikin 'yan damben da ya sa guda shi na Katsina. To duk sadda ya son wannan ɗan damben ya zo ya yi gasa, Aminu Nesta, chairman na Katsina State, bai da hurumi, bai isa ya dakatar da shi ba. Dole a bashi shi ta yi shi participating ga wannan gasar. Shi na sama muka ce inda duk za a yin gasa, to a sanar da ƙungiya kuma a sanar da membobi. Wannan shi ne. To item na takwas, idan ɗan dambe ya shiga wata haraka daban wadda ba ta dambe ba, to dole ka sanar da ƙungiya domin ɗaukar mataki. Abin da muka nuni a nan shine, ka ansa sunan ɗan dambe, kana dambe, sai mu samu labarin ko shi mai gidan dambe ya ga baka zuwa gidan dambe, ko ya samu labarin cewa ka koma kana ɗauke-ɗauken kayan mutane, ko ka koma kana shaye-shaye, ko ka koma waje kana faɗa. To shi sanar da ƙungiya in case in wani abu ya faru, ita ƙungiya ta raba kanta da shi, ta tabbatar da ba ta tare da shi. Wannan shine constitution ɗinmu na takwas. Constitution mu tara, idan matsala ta samu na rasuwa ta ɗan dambe, ƙungiya ta ƙasa ita ke da alhakin wannan al'amari da ya faru a kan sana'ar shi. Kowa ya sani mu musulmai ne, kuma mun yarda da ana mutuwa, mun yarda da ana rashin lahiya, mun yarda da wasu abubuwa suna iya samun mutum. To idan ɗaya daga cikinsu ya faru a jihar Sokoto, to ƙungiya ta Najeriya gaba ɗaya ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Goje ita adda haƙƙi ta zo ta shiga ta hita ta tabbatar da abin da ya kamata ya an yi akan wanda wannan abin ya sama. Wannan shine. Item na 10, ƙungiya ta ƙasa ba ta yarda ɗan dambe ya ɗauko ƙaramin yaro ba tare da yardar uwayen shi ba. Abin da muka nuni a nan shine irin mode of yaran da aka tuwa da su gidan dambe, saboda mun ce za mu gyara mu mai da abin abin da ya kamata. To idan kai ɗan dambe ka ɗauko yaro ƙarami, mai gidan dambe ba zai yadda ka zo ya yi dambe ba ba tare da amincewa ta uwayen wannan ba, saboda kada wani abu ya faru kuma a yi amfani da wannan dama a ce muna lalata ƙananan yara ko muna barin su suna abin da ba daidai ba. Mun da yake mun san cewa wasu 'yan gado ne, ba mu hana ka, amma idan ka taho sai in mun samu tabbacin wannan yaron da amincewa uwayen shi yanzu wurinmu. Sannan ƙungiya ta ƙasa ba ta yarda da ɗan dambe na dambe kuma yana shaye-shaye ko sai da kayan shaye-shaye. Kamar yadda kuka ji ɗazu an yi bayani, to ga clause ɗin ya hito. Muna so mu gyara wannan sana'a, muna so mu maishe ku mutane yadda ɗan dambe ƙwallo yake, yadda ɗan kowane abu yake. Ba mu yadda da ɗan dambe ya shigo gidan dambe ba ko ya taka dambe wadda in ka dibe shi kaga yayi shaye-shaye. Kuma idan yana shaye-shaye ko yana sai da kayan shaye-shaye, to ƙungiya za ta bara'a da shi kuma za mu kore shi. Wannan shine. A item na 11, ƙungiya ba ta yadda ko ɗan dambe ko ɗan kallo ya hana 'yan dambe tuɓewa ba. Idan haka ta faru, to za mu kai shi ga hukuma domin ya biya mu kuɗaɗenmu. Abin da muka nuni shine wannan abu ya taɓa faruwa gara a Sokoto. Ina waje kawai aka ce ga wani ɗan kallo can ya ce 'yan damben arewa su goma su sa kayansu. Da na zo na samu haka, kai tsaye ni riƙe shi kuma na ɗauke shi na kai shi ga hukuma. Idan ɗan dambe ko ɗan kallo ya zo ya ba 'yan dambe umarnin cewa su mai da kayansu kada su yi dambe, to shi sani ƙungiyarmu ta ƙasa za ta yi ƙara ta yi, kuma za mu yi claiming kuɗaɗenmu da kuɗaɗen da mutane ko duk wata masifa wadda ta faru, to shine za a sa mu kama. Wannan shine abin da muka nuni. A item na 12, aƙalla makaɗi ya ba da notice na wata ɗaya ga mai gidan dambe kahin ya wucewarsa.
Na ɗauko ɗan makaɗi, mun zo mun yi contract da makaɗi, maybe bai jin daɗi, ko maybe na hana mishi kuɗin shi, ko maybe dai wata matsala. To makaɗi bai da iko kai tsaye ya kwashe kaya ne ya bar gidan dambe ba tare da ya ba mai gidan damben nan notice ba. Idan makaɗi wannan, to duk Najeriya babu inda zai je ya kiɗi. Wannan shine matsayinmu. Kai kuma makaɗi, idan akwai haƙƙinka wanda shi kuma mai gidan dambe ya riƙe maka, to ka zo ka faɗa ma ƙungiya, ƙungiya za ta ansan maka haƙƙinka. Wannan shine position ɗinmu a nan. Item na 13, idan mai gidan dambe ya samu contract ko sponsorship, kamar misali Fashion, Dambe Warriors da sauransu, duk wani abin da ya samu, makaɗi bai isa ya ce sai ka ba shi kuɗi ba kafin shi maka wasa na daban, sai dai idan yana bin ka wasu kuɗaɗe ka biya shi. Abin da muka nuna duk aka ji mun haɗi ya faru kuma yana faruwa. So ya faru ne babu constitution. To yanzu da adda doka baya faruwa. Idan na je na samu contract ɗita, na samu sponsorship ɗina, duk mai gidan dambe makaɗi na ina ba shi kuɗi ne ga wata, ina ba shi kuɗin abinci, ina biya mai kuɗin kilan kaya ne in bai da, in ba shi wurin kwana. So idan na samu contract, ni adda contract ɗita, makiɗi bai da iko ya ce abinda ni zo ni ɗauko nashi ne, sai dai ina ga dama in kyautata mishi. Don haka makaɗi ya tsaya matsayi ne, ɗan dambe ya tsaya matsayi ne, ɗan kallo ya tsaya matsayi ne, mu kuma ƙungiyoyi mu tsaya matsayin mu. Wannan shine. Item na 14, ƙungiya ta ƙasa ba ta yadda da wani wanda bai da rijista ya zo gidan dambe yana ɗaukar YouTube ko Facebook ko TikTok ba tare da rijista ba. Idan haka ta faru, za mu kai shi ga hukuma. That's very good. Wannan abin yana faruwa. Ba mu yadda ba duk wani wanda ke harkar YouTube ko wani wanda ke Facebook ko TikTok ya zo gidan dambe bayan baya da rijista da wannan gidan damben, kuma bai rijista da ƙungiyarmu ba, shi shigo gidan dambe shina ɗaukar hoto shina turawa. Idan muka kama ka, to za mu ɗauke ka mu kai ga hukuma. Business ne wannan, yana faruwa, suna haddasa muna problem, suna kawo muna matsaloli. Don haka kowa ya san abin da aka ce ma kamfani, kowa ya san abin da aka ce ma business, kowa ya san ownership entity. Mu adda gidan damben mu, idan kana son ka shiga ka ɗauki hoto, to ka zo ka yi rijista da ƙungiyar mu. Idan ka yi rijista ka zama member, kana da ikon duk inda ka zo a Najeriya, inda ana dambe, in ka gwadi membership ɗinka da ID card ɗinka, za a baka ka shiga ka kalla. Wannan shine matsayin wannan ƙungiya dangane da wannan abin. Item na 15, ƙungiya ba ta amince ba da duk mai ɗaukar YouTube ya yi hira da ɗan kallo da 'yan waɗanda hira da 'yan kallo da 'yan dambe wadda za ta kawo matsala. Yin hakan laifi ne. Abin da muka nuni a nan shine, idan kai mai YouTube ko ɗan jarida kana son ka hira da ɗan kallo, ba hana ka ba, amma duk hirar da za kana kai wadda za ta kawo cin mutunci da tozartarwa gare mu, to ba yadda da ita ba. Idan kuma har ka misali akwai matsala, ka kire ɗan kallo kun ka hira, to ka kire mai gidan dambe ka faɗa mai, to na yi hira da wani, kana da abin da za ka cewa? To in ina da counter attack zan yi, sai ka tura. Amma dai duk abin da kun ga an yi don a ci mutuncin mu, to bai kamata ku hidda shi ba, domin da mu da ku duk ɗaya ne. Wannan shine matsayin mu a wannan. Duk wannan hukuncin da kun ga mun yi, mun yi shi ne out of experience. Don wanga Aminu Goje ne, wanga Ɗanliti ne, wanga Aminu Nasta har dambe ya yi ya daɗe. Kai babu abin da za a gwada ma Misbahu. Wannan Sha'ibu ne, soja Mina, gashi soja, gashi ɗan gidan gala, gashi ɗan gidan dambe. Kai ko kai a ciyaman na Gwagwalada yanzu kaka tasowa. So wannan abin yana da muhimmanci ka tsaya ka duk sadda ka ga mun yi wata hira mun kasa abu cikin wannan abin, to mun san illa te, kuma muna so mu yi avoiding. Ga kuma Ogere, ga Alzuma can yana bacci.
Item na 16, ɗan kallo ko ɗan dambe yana da ikon ƙarar mai gidan dambe a wurin ƙungiya ta ƙasa idan yana yin abin da yake ganin ba daidai ba ne. Idan ka ci amanar ɗan dambe, ko ka zagi ɗan dambe, ko ka ci zarafin ɗan kallo, ko kai alƙawari baka cika ba, ko ka dai wani abu wanda ba daidai ba, mu ma kana iya ɗaukar waya ka kira ciyaman na Kano ko na Lagos ko wa, ka ce ina ƙara Tambuwal ɗan Sakkwato akan yayi wannan abu, yayi kaza. So ƙungiya za ta kira ni in kare kaina, in na kasa kare kaina za ta yi mini hukunci. Wannan shine. A item na 17, ƙungiya ba ta da hannu ga abin hawanka, wato mashin ko mota. Idan ka zo, ka tabbatar da ka ba mai gida mai gadi abin hawanka. Wannan yana faruwa, ya faru gare ni a Sokoto. Waɗannan masu gadin ba biyan mu suke yi ba, muna taimakon su ne. So mun an ka zo ya aje mashin, aka ɗauki sabon mashin, sai da ni shiga ciki babu abin da bai ba. To don haka sab kuma kowa na da irin wannan experience. So idan ka zo da abin hawanka, ka zo inda aka ajewa ka bashi ya baka tag. Kada ka ce ka aje ka ka gidan dambe, a dawo a kana ta jidali da masu gidan dambe. Item na 18 shine registration fees. Yanzu duk ƙungiyar da a gare mu, ko wadda annan ko wadda ba ta nan, sai ta zo ta yi rijista ga wannan kamfanin namu. Kuma rijistar ₦100,000 ne na farko. Kowace shekara za a yi renewal 50,000. Don haka ku waɗanda ke da gidan dambe, doka ce ta hana duk wanda bai da rijista ya buɗe gidan dambe. Idan kana so ka zo ka rijista da mu, don sunan dambe guda ne. Abin da ke faruwa a ƙauye shi ke faruwa a birni. Idan aka yi abu a Lagos, an yi shi a Sokoto, an yi shi a Kano, an yi shi a Katsina. Idan abu ya faru Babura, ya faru Katsina, ya faru Kano, ya faru Lagos, saboda mu duk masu yin dambe ne. Wannan su ne abin da a constitution wanda mun ka rubuta, mun sa hannu, mun amince, mun yarda da shi. Don haka ya zama doka akan dambe.
Gidan dambe, cin kuɗin mutane. Cin kuɗin mutane.
Hey, so sorry, na 19, duk ɗan dambe da ya je ya anshi kuɗin Aminu Goje, ya dawo ya anshi kuɗin Aminu Katsina, ya koma ya anshi kuɗin Ali Zuma da sunan zai zo shi musu dambe, to wannan laihi ne babba. Duk garin da ya tahi, duk gidan damben da ya tahi, sai mun sa an kama shi ya ba da waɗannan kuɗin mutane, kuma za mu dakatar da shi daga dambe tsawon bakin laihin da ya aikata. Yanzu ku 'yan dambe, abinda a bayani na akan ku shine mun yi haka don mu taimake ku. Ku kuma ku sani era ta wuce wadda za a koma cin amanar wani mai gidan dambe. In dai ka amsa sunanka ɗan dambe, to in ka anshi kuɗin Aminu Katsina, kada ka yadda ka tai Kano. Muna da group na YouTube, muna da group na WhatsApp, muna da wayoyi da za mu kira mu haɗa ma duk mai gidan dambe wani. Kaga ɗazu muna nan wani ya kira ni, yana kira na ya ce gobe ka so ya tai gidana. Sai ni ce mai to in ka tashi yau ka kira ni. Wallahi ban ɗaga wurin nan ba kuma kiran ɓanɓarewa. Ya ce gashi nan, to ai ka so sai ɓanɓarewa ya sa hands free. Ya ce to ai kai ga munan Kaduna tare da Tambuwal. Ka an san min kuɗi daga Mina ka ƙi. Ni ce ni ma an shi kuɗi na daga Katsina, ya ce zai zo gidan Ali Zuma ɗauka ni, ya ƙi tahowa. Sai ta karu kauri. To kaga don haka mun kashe wannan. Kuma duk wanda mun ka kama baya da aiki sai zalunci, yana ansa kuɗin ga yana cin amana su, wannan era ta wuce. In kuma kana ganin wasa muke yi, to ka gwada.
Dai dokar wadda ba ta yadda ka ba da kuɗi ba. Ka ba da kuɗi ba tare da ka san da ƙungiya ba.
Eh, okay, to ka gane ta. Ba ka isa idan za ka shiga kwangila da kai da ɗan dambe, kai mai gidan dambe, ka faɗa ma ƙungiya, ni Tambuwal chairman na shiga kwangila da ni da Bahago Mai Takwasara Ta sati 2 akan kuɗi naira 50,000 ko akan kuɗi naira 100,000. Amma daga ciki na bashi naira 25,000, bayan sati guda zan cika mai 25,000. To kaga mu ma an tare mu. Don haka in ka faɗa ma ƙungiya, kaga ɗan Liti ma bai ɗauki kuɗi na ya basuwa. In Aminu Katsina ya faɗa muna ya shiga kwangila, don yanzu gashi nan da ni da shi, wanga sati shi mai da min kuɗi, wani sati in mai da mai kuɗi, wanda yake kaga ba daidai ba ne. Sannan na last one shine, kahin duk ƙungiya ta yadda ta zauna ta yi magana da ɗan dambe idan yana Sakkwato, in ɗan dambe na Sakkwato zaune a wurina misali, kahin duk ƙungiyar Kano ta yi magana da shi, to shi mai gidan damben Kano ya kira ni: "Ka san wani, an ce yana gidanka, me a tsakaninka da shi? Ya kira ni ya ce yana so ya taho." Idan bani da contract da shi, zan ce a lahiya lau, ban da contract ɗin komi. Dama ga constitution mun hana dan ka ce ɗan dambe bai zuwa. Amma akwai last one wanda ba mu saba jama'a, yanzu ni tuno shi. Babu wani mai gidan dambe wanda adda ɗan dambe, babu. Da yau wannan cewa yawan ga yaro nana nawa ne bai zuwa wani gida, babu. Ɗan dambe na kowa ne. Shi na samu ka sa doka bai wuce sati 2 ko wata ɗaya. Ko yana gidana, in kana so ne kana da buƙata da shi, kana iya ka kiran ka faɗa min, zan baka shi. Amma fa sai in yana son taya. Ba a matsa muna, mu ko ba mu matsa mu kowa. Don haka kada wani mai gidan dambe shi ce maka shi adda kai. Duk mai dambe wanda adda ƙungiyar dambe nashi kake. In ni ga yaro gidan Aminu Nasta, zan ce, "Aminu, ya kuke da yaro nan?" In ce, "To, ina son shi taho nan shi sati 2, ko kuma ka bani shi ya zo ya mini kwana 3, akwai wani damben da nika so in sami shi." To wannan shi ne. Waɗannan su ne dokokinmu. Za mu yi binding ɗinsu, za mu kai ma kowane jiha, za mu kai ma kowace ministry idan muka zo. Sannan muna da lauyoyi guda biyu waɗanda muka ɗauka. Duk sadda ka saba muna, to za mu kai ka kotu. Kai ɗan dambe bai baka hin ƙarhin mu, tunda baka da wata ƙarya. Kai kuma ɗan kallo, in ka saba mu dokan mu, ka ci zarafin mu, kai za mu zo mu zauna da kai kotu. Mu kuma idan muka ci zarafinka, kai ma kana da ikon ka kai mu kotu. To.
Ga shi nan da kuma wata 2, nan da wata ko? Nan da wata uku kuma wata 6 za a dawo a sake.
Kuma za mu dawo mu sake. Waɗanda muka zauna, mu ne membobi, mu ne waɗanda adda haƙƙi mu yi doka. Akwai Alhaji Aminu Goje, national chairman, kuma chairman ne daga Lagos. Kun ga wannan sa hannunmu ne. Mun amince, mun yarda da cewa duk wani laihi wanda an kai ko wani abu wanda an ka rubuta, mu takwas ga munan ko mu tara, kowa ya amince, kowa ya sa hannu. Kuma za ku ga wannan sa hannun a cikin constitution, za ku ga waɗannan suna a cikin constitution. Don haka da wanda bai nan da wanda annan, don mu ne majority. So wannan shine matsayinmu. A nan na farko za ku ga Alhaji Aminu Goje, chairman na Lagos. Na biyu za ku ga Alhaji Ali Zuma, chairman na FCT Abuja, Alhaji Aminu Nesta, chairman Katsina State, Alhaji Bashar Ɗanliti, chairman Kano State, Alhaji Idris Ɓamɓarewa, chairman na Nasarawa, Alhaji Ɗan Malikin Argungu, chairman na Ogun State, ni Ahmad Muhammad Tambuwal, chairman na Sokoto, Alhaji Sha'aibu Ado, chairman na Niger, da Alhaji Hamisu Barde, chairman Gwagwalada. Alhaji Hamisu Barde Sharaɗa shine chairman na Gwagwalada. Mun amince, mun yarda da wannan doka da yau 12 ga watan 1 2026. Mun amince cewa wannan constitution, wannan doka ta zama doka, ta zama constitution. Duk wanda ya saba mata, mu ma a shirye muke mu kai shi mu saba mishi. To wannan shine jawabin mu. Muna roƙon kowa shi muna fata ta alkhairi, kowa shi diba shi gani. Za mu ba 'yan kallo, za mu ba 'yan dambe, kuma kowane ciyaman idan ya koma akwai ƙasa ta yi.
Wanda ba sa bauta da suke kullum.
Wa?
A wannan mu bashi a out of clause. Eh, a bar wannan. Don haka wannan shine matsayin mu. Amma in akwai wani daga cikin ku wanda adda wani bayani da zai karawa, he is welcome.
To, assalamu alaikum. Eh, wannan dokoki da aka yi, muna shaida mutanen ƙasa zuwa wata 6 akwai shawarwari da kuma za a ɗauka, wanda kuma kurakuran da aka yi za a sake gyara. Kasan constitution baya yiwuwa a ce an yi shi lokaci guda. Yanzu dai muna neman haɗin kai ne da ɗan abubuwan da suka rage wanda za a yi a ƙasa before mu zo kuma mu sake zama nan da wata 6 mu ga kuma kurakuran da aka samu, inda za a gyara abubuwan harkar dambe insha Allah. Muna godiya, kuma girma Aminu Goje zai yi magana akan wani abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government. Jarman Kuceri Baradan Kuncin Kalgo, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, magana da zan ƙara yi yanzu, kira zan yi ga 'yan dambenmu na ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Abin da zan kira ga 'yan dambenmu na ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, abin da nake so in gaya musu, dokanmu ta farko a matsayinsu na 'yan wasanmu, matsayinsu na ƙannenmu, 'yan uwanmu, doka ta farko mun sa dokar shaye-shaye ga ɗan dambe. Ba mu buƙatar mu ga ɗan dambe na shaye-shaye. In za ka yi shaye-shayen, ka je can, amma ba tare da mu ba. Tafiyar mu ba mu buƙatar shaye-shaye. Kowa ya sani 'yan damben da dauri suke sha, sayu, su yi wanka da magani tun daga gida, su huncike su shigo gidan dambe. Doka ta farko kenan. Doka ta biyu, dambe da gajeren wando aka san shi, ba da dogon wando ba. Ita ce doka ta biyu. Kuma ina ƙara gaya muku 'yan dambe, ku tsaya ku san ciwon kanku, ku natsu. Akwai makarantu da za a gina na dambe, na 'yan dambe, wanda za su riƙa shiga saboda neman ilimin addini da na zamani. Dole ne a riƙa kula da ku a cikin wannan wasa na dambe. Bayan haka, akwai bayan makarantun da za a gina, akwai asibitota duka wanda in ka samu matsala za a kai ka. To ina kira gare ku 'yan dambe, ku san ciwon kanku, ku natsu. Dambe ya canza salo. Babu cin amana, babu shaye-shaye, a yi ladabi da biyayya, a riƙa taimaka ma iyaye. In za ku tsaya ku duba ku gani a harkar wasan ƙwallo, wasa ne fa, amma akwai babban ɗan ƙwallon da ke taimaka ma jama'a, a garin Kano yake, kowa ya san shi, Ahmed Musa. Akwai mawaƙi Rara mai yin abin alkhairi ga jama'a, yana taimaka ma jama'a, kowa yana gani abin da yake yi, duk kuma a harkar wasan nan suke samu. To haka mu ma muke son 'yan dambe a ce yau ga wani ɗan dambe ya ɗauke ma local government ɗinsu wata lalura, ko ya ɗauke ma wasu mabukata wata lalura, ko yau a ga mutum ya wuce da wata babban mota, ko a ga wani babban gida a ce wannan ɗan damben nan ne mai suna kaza, Zazu ko Ramadan ko Autan Mamman ko Garkuwar Cindo ko Ali Kanin Bello. Duk muna buƙatar mu ga an ce suna hawan manya-manyan motoci kamar yadda 'yan ƙwallo ke hawa. To shi yasa kuma ina ƙara kira ga shugabanninmu na ƙasa baki ɗaya. Mu 'yan Najeriya ne, 'yan wasan nan 'yan Najeriya ne, 'ya'yanku ne da ƙannenku. Idan aka taimaka musu, aka sa hannu a cikin wannan lamarin, ba asara ce ba. 'Yan wasanmu na ƙasanmu, muna gaya musu maganganu wanda ya kamata. Muna musu faɗan kada su yadda duk wahala su taɓa kayan mutane, kada su yadda duk wahala su shiga ta'addanci, su tsaya dai a wannan sana'a da muka sa kanmu. Sana'a ce kowa ya santa a Najeriya, ba haramtacciyar sana'a ba ce. Wasanmu ne na gargajiya. To don haka muna ƙara kira ga shugabanni, mu mun tashi tsaye, mu ƙungiyoyi mun haɗa kanmu.
Mu mun tashi tsaye, kowaye mutum a Najeriya muna da damar da za mu je mu gane shi don ya taimaka mana wasan mu ya ci gaba. Kamar yadda wasan ƙwallo ya shiga duniya, muna son damben gargajiya shi ma ya shiga duniya. Duk inda zai shiga an san dai a Najeriya ne aka san wasan damben gargajiya, kuma mu ƙasa Hausa mu muke da shi. To don haka ina ƙara kira ga shugabanni masu hannu da shuni da 'yan kasuwanmu, duk a harkar dambe za mu iya yi mun kowa talla. Inda ɗan kasuwa ne ya kawo mana hajar shi, za mu tallata mashi. Ga manya-manyan 'yan dambenmu masu farin jini, wanda in Allah da aka haɗa kai da 'yan dambe da mu ƙungiyoyi aka yi maka talla, in Allah da kasuwa ka za ta ci riba, za ta yi kasuwa. To don haka ina ƙara kira don Allah don Annabi, jama'a mutanen Najeriya da waɗanda suke cikin Najeriya da wanda suke ƙasashen waje, masu kallon mu, masu sha'awar mu, masu sha'awar wasan mu, to su sa mana hannu. Ƙofa buɗe take, ba wani wanda za mu ce mu ba mu yi da shi. Kowa idan ka zo ka bi tsarin da muka dokanmu, to za mu yi tafiya da kai ba ƙiyayya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Kamar yadda muka haɗu nan gurin, gani ga ɗan Sokoto, ga Bashir ɗan Liti, ga Aminu, ga Ɓamɓarewa, ga Ali Zuma, ga Sha'ibu Ado Soja, ga ɗan Maliki, ga Barde Sharaɗa. To kowa ya gane mu nan gurin ya san cewa lallai ƙungiyoyin Najeriya sun haɗu. To alhamdulillah, kuma ga 'yan midiyan mu su Musabahu Kano, su Alɗan Jarida, su Jimashi, alhamdulillah.
Jimashi. Da Abubakar Funtuwa.
Ga Abubakar Huntuwa. To in Allah yadda mun muku alkawari, 'yan kallo, insha Allahu za mu share muku hawaye in dai game ga harkar dambe ne. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.
To masha Allah.